Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Fatuwar Musulunci. Shirin Fatuwar Musulunci shiri ne da tashar Equity TV ta ɗauki nauyin kawo muku, inda shehin malaminmu Sheikh Isa Talata Mafara yake amsa tambayoyinku. Kada ku manta, za ku iya turo mana saƙunan ku ta lambar waya kamar haka: 08082005448, ko kuma ku same mu a shafinmu na WhatsApp mai namba kamar haka: 08038782598. Haka zalika masu kallon mu, ƙofar mu a buɗe take ga masu sha'awar ɗaukar nauyin wannan shirin ko ba da gudunmawa. Da ni Sadiq Bashar zan gabatar. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambayar mu ta farko take cewa, Malam, menene hukuncin birne mamaci a masallaci? Saƙo daga Hamza Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa afdalus salatu wa atammu taslim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa radiyallahu ta'ala anis sadati tabi'in wal ulama'i al amili wal a'immati al arba'ati al mujtahidi muqallidihim bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. To, abinda dai shari'a ta ambata, idan mutum Allah ya mai cikawa, a yi masa kabari kuma a bizne shi. Yana yiwa kabarin nan a gida, wuri da ya tanada, ya ce in ya mutu a bizne shi, ko a makabarta ta jama'a wadda aka saba da ita, ko a makabarta ta unguwa, ko kuma ta iyali. Akwai waɗanda suke suna makabarta ta iyalinsu. Duka wannan shari'a ta tabbatar da shi. Amma dai a ce cikin masallaci inda mutane ka zuwa su yi sallah, a ce nan an makabarta, to wannan baya akan fuska ta shari'a. Abinda shari'a ta tabbatar, makabartu ko kuma gida ko wuri wanda mutum ya tanada. Hatta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an bizne shi a gida nai. Amma ya faɗaɗa masallaci shi ya kawo mahallin da kabari ne yake, gidan Aisha, ya shiga cikin masallaci, to amma sai aka keɓe shi, ya zama baya daga cikin wurin da aka shiga ana sallah.
Malam, waɗanda ka yi fa?
To, Bai zaton cewa a samu haka nan na gare mu ba, in dai abin ga dukkan alama abin da san dai mutane suna keɓe wuri da ban hana ya zama kusa ga masallaci ba, kamar ga gida na mutum ya masallaci kila da baya ya ce ga inda za a yi mai kabari, amma dai a ce nan cikin masallaci inda jama'a ka sallah, to ban taɓa ji ba ne.
Ka haka nan. Sai tambayar mu ta gaba cewa shi kuma, malam, menene fassarar wannan ayat? Ce fasbir sabaran jamila. Me take nufi?
To, wannan aya abin da take ni asalinta an sabkar da ita ga Annabi sallallahu alaihi wasallam domin abin da ya zama mushrikai ke yi a gare shi na wato cutar da shi. To sai zama aka ba shi haƙuri, aka ce fasbir, ka yi haƙuri, sabran haƙuri, jamilan kyakkyawa. Ai ma'ana a nan ana ba Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri da ya daure ga abin da mushrikai ke gudanarwa gare shi, Allah shine mai isan mai al'amari. Wannan shine ma'anar fasbir, ka yi haƙuri, sabran haƙuri, jamilan kyakkyawa, wanda babu raki ko wani abu wanda yake bai dace ba a cikinsa.
Malam, kamar dangane da haƙuri, za ka ga yanayin da muke ciki yanzu, idan ka ce mutum ya yi haƙuri, sai ya ce maka ai shi ba annabi na ba ko ba sahabi na ba. Me hukuncin masu yin irin waɗannan maganganun?
To, ala kulli halin shi dai haƙuri an kwaɗaitar da shi da mutum shi shi, kuma yana daga cikin abin da shari'a ta umurta, kuma yana daga cikin abin da zai jawo ma zaman lafiya da kyakkyawar rayuwa. Don duk mutum ya ce baya haƙuri ga abubuwan da ke gudana a rayuwa, to bai iya zama da kowa. Saboda haka cewa in ka ji mutum ya faɗi wannan, ƙila akwai wani abu da ya son ya gudanar tare da wani na tashin hankali. Amma in ba haka ba, dole ne mutum ya zama ya haƙuri wuri kaza ko wuri kaza. Zamanka da matarka akwai haƙuri, zamanka da 'ya'yanka akwai haƙuri, zamanka da maƙwabci akwai haƙuri, Zaman uba da ɗa akwai haƙuri. Saboda haka duk an ka ce babu haƙuri ga wannan, to ba da za a iya a rayu, don babu wani lokaci da ba za a samu wani ya ɓata ma ba. Amma lokacin da jama'a ke cewa ai ba annabi nake ba ko kaza, to kila akwai wata manufa da an gare shi.
Sai cimma wata.
To ka gani.
Sai tambayar mu ta gaba yake cewa, malam, ya hukuncin mutum mai tsinewa mamaci da ya mutu yana musulmi? Saƙo daga Muhammad.
To, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasubbul amwata fa innahum qad abdaw ila ma qaddamu. An hana ku kada ku zagi matattu, domin duk abin da sun ka aikata sun sadu da shi. Saboda haka duk abin da ka ji tsakaninka da mutum in ya riga ya mutu ta ƙare. Ko da kuma waɗansu malamai suna ganin ko da kafiri na ba za ka ambaci abubuwa ba sai da sharaɗin don ka zama darasi ga waɗansu abin da ya aikata, don kada wani ya aikata ina aiki ne. Ya zama ka yi bayanin waɗansu abubuwa da ya yi a lokacin rayuwa ta marasa kyawu don mutane ya zama darasi gare su. Amma in ba haka ba, musulmi ko wanda ba musulmi ba an hana ka zage shi ko ka ambaci waɗansu abubuwa nashi bayan ya mutu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kada ku zage matattu domin sun sadu da abin da sun ka aikata. In dai na ƙwarai sun ka yi, suna can wurin Allah sun sadu da shi na ƙwarai. In mummuna sun ka yi, sun sadu da shi suna wurin Allah. Saboda haka shi ka yi masa hisabi ba kai ba. Amma idan ya zama mutum ya aikata waɗansu abubuwa marasa kyawu a rayuwa ta, kuma ana gudun kada jama'a su ruɗu da abin da ya kai, to shi yasa an ka ambaci waɗansu abubuwa nashi marasa kyawu don su zama darasi kada waɗansu su ruɗu da wannan. Wannan shari'a ba ta hanawa. Amma zagin matacce ko yi mai ƙazahi ko ambata ta da miyagun ayyuka ba don wannan manufa ta wa'azi ba, wannan ya haramta da nassi na maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ga wata riwaya ya ce kada ku zagi matattu domin abin da ke cuta ma mai rai duk yana abin nan, wato abin nan, kada ku zagi matattu ya zama kun cuta ma masu rai. In suna da iyalai kun ka ambaci abubuwan da suka yi, iyalan nan kun ka cuta ma waɗanda an masu rai. To saboda haka baya halatta wannan.
Sai tambaya ta gaba yake cewa, malam, menene hukuncin mutum mai yawan yi wa mutane ƙazafi bayan bai san komai game da su ba?
To wannan kaga a buhutani ake ce mai kenan. Ƙage. Wanda baka san abin da yake ba kai mai ƙage. Ƙage yana cikin kaba'ira, manya-manyan zunubai waɗanda shari'a aka ce kaba'ira, kamar zina, kamar shan giya, duk matsayinsu guda. Saboda haka wanda ya ƙage ya aikata kaba'ira, ya wanda a haram, ba shi halatta, kuma zai haɗu da Allah a ranar alkiyama ga abin da ya aikata.
Malam, ƙage kamar misali yana iya, kamar yadda mu wani lokaci nan muka dibe shugabanninmu, akwai wasu abubuwa waɗanda ba mu san yadda suke ba, amma muna dibin kamar haka na, kamar yadda mu mun ka sa ga ranmu. To wannan yana iya zama ƙage?
Bai halatta duk abin da baka da yaƙini a kansa. Sai dai in ka faɗe shi da siga ta tamrili, abin da aka ne siga ka ce wai an ce ko wai kaza, kaga nan baka da yaƙini. Amma ka faɗe shi yaƙinan cewa wani kaza ya kai ko su wani kaza suka yi, to wannan ya zama buhutani tunda baka da tabbas. Dan an ce ka yi rantsuwa da Allah haka abin yake ba kai. Eh?
Wasu suna yi, malam.
A'a, to yi dai sun kai, amma ai akan hujja sun kai ta.
A'a, ka san malam yanzu yanayin yadda abubuwan suke, wani shi kawai dai ko don ya burge mutane.
A'a, to ai koyaushe abin akwai bambanci tsakanin mi shari'a ta ce da abin da aka yi. Da abin da aka yi bai zama hujja. Eh, amma hukunci na shari'a mi aka za. Ai ba yanzu ba ga zina shari'a ta haram ba, akwai masu zina, akwai masu tsahi, akwai masu shan giya. Ai duk shari'a ta, to sai mu ce ya zama hujja. Don kowa yana shan giya yana zama hujja ga a ce giya ta halatta. Don wanda kowa yana wanda ka zina yana zama hujja a ce zina ta halatta. Don kowa yana ƙarya yana zama hujja a ce ƙarya ta halatta. Duk suna na haramun ɗinsu. Allah ya haramta. Wanda ya yi zai haɗu da makoma ta lahira. Bai zama hujja abin da mutane ka yi ya zama a ce abin na ya taho ya mai sai halal.
Sai tambaya mu ta gaba yake cewa, malam, na ji wani malami yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi maulidinsa. Shin da gaske ne? Saƙo daga Muhammad Ghana.
Na'am.
To wannan akwai wannan magana, akwai wani littafi da ake cewa Alhawi lil Fatawa na al-Imam Suyuɗi. A cikinsa ya yi maganan maulidi, har kuma yake cewa Ibn Hajar al-Asqalani ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mauludin kansa ta hanyar yi ma kansa yanka da suna bayan da ya kasance lokacin haihuwarsa kakansa ya yi mai. Ya ambata wannan a cikin wannan littafi. Saboda haka waɗansu suna kafa hujja da wannan na cewa akwai maulidi. In aka diba Alhawi lil Fatawa na al-Imam Suyuɗi, babin amalil maulid, magana daga Ibn Hajar al-Asqalani, ina jin mujalladi na 1 za a ga wannan magana. To ina jin wannan malami kila ne ya ciranto.
Ok, to malam, shi maulidi kenan na nuhin idan an haihe ka da aka yi ma suna lokacin shi
ne maulid, ma'ana ranar haihuwar shi a maulid.
To malam, sai kaga wasu suna ci gaba da yi har duk ranar ta zagayo sai su ci gaba da yi, sai sun ka alakanta shi.
Eh, haka yake.
Akan haka.
Ai ma'ana tuna wadda ranan nan wadda aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai zama an haɗu nabi an yi karance-karancen tarihi na rayuwarsa da kuma rarraba abubuwa na jin daɗi da sauran ire-irensu. To abin da ke ɓata al'amarin, waɗansu suna wuce wuri sai abubuwan da shari'a ya zama ta hana. Amma dai in ba haka ba, a tunanin ranar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abu ne mai laifi ba. Ko da yake akwai daga cikin malamai waɗanda ke musun wannan, suna cewa a'a, tunda sahabbai ba su yi ba, mabiyansu ba su yi ba, sai wajejen ƙarni na biyar ya zama an haddasa shi ga irin wannan halayya, to suna ganin kamar bid'a ne. Amma dai magana wadda a ingantatta, ko nan gare mu Shehu Usman ibn Fodi ya kawo a cikin Ihya'us Sunna wa Ihmadul Biɗa, ya ce akwai malamai an rabu zuwa gida biyu: akwai masu ganin yin maulid biɗa ce makaruhiya, akwai masu ganin biɗa ce wadda an kaso. Shehu Usman ya ce to yana ganin zamansa biɗa wadda an kaso yahi inda ya kuɓuta daga abubuwa marasa kyau.
Sai tambayar mu ta gaba yake cewa, malam, shin idan aka yi ma mutum haihuwa, shin dole ne sai ya yanka raguna biyu, ko kuma ka ji an ce ya yanka maraƙi don yana haihuwa ƙila farko, ya abun yake?
To abin da dai a tabbatacce, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin haihuwa marhunin bi aqiqati, kuma ana riƙe da shi da dabbar da za a yanka masa rana ta bakwai. To a nan sai aka ce dabbar da za a yanka masa. Dabba ɗin nan tana kasancewa irin wadda ke isa a yi layya da ita, sawa'an rago ne ko bunsuru ko akuya ko tumkiya ko sa ko raƙumi. Amma dai ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Alhassan da Husaini suna, kuma ya yanka ma kowane ɗaya daga cikin su rago. Akwai malamai waɗanda suka ce namiji a yanka mai rago biyu, la'akari da waɗansu nassoshi, mace a yanka mata rago guda. Amma munan gare mu cewa a yanka sa da rago al'ada ta ba abu ne wanda abin, amma dai in akwai ƙarfi kuma mutum ya yanka sa don yawan nama, shari'a ba ta hana ba. Amma dai abin da aka sani shine ragon da za a yanka, in ɗaya aka yanka ya yi, in biyu aka yanka ya yi, amma gwargwadon halinka da jama'a waɗanda za ka ba. Wannan shine, ba wai a cewa ga wani iyakan cewa da kai, amma dai guda shi a asali, in aka yanka ɗaya ya yi, wannan shine tushe. Amma akwai masu ganin namiji biyu mace guda. To amma kuma in an ka yanka sa ga wanda adda hali, to kuma shari'a bata hana ba.
Sai tambayar mu ta gaba yake cewa, malam, idan mutum ya mutu, shin ya halatta a jinkirta bizne shi haka kawai babu wani dalili?
To abinda an ka ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi gaugawa da turbuɗe matattunku. Nan malamai suka ɗauke shi ɓangare biyu. Wasu suka ce abinda aka nuhi da ai gaugawa da turbuɗe, wato ai gaugawa ai shine da zarar mutum ya mutu, in dai an tabbatar da ya mutu, to sai a turbuɗe shi ba tare da an yi wani jinkiri ba. In dai ba ya zama akwai waɗansu alamomi waɗanda aka ganin ko rayuwar tashi bata fita ba kamar yadda al'amari yake. To Wasu ka ce abinda aka nufi da asri'u bi mautakum, ai idan aka ɗauki gawa ai ƙoƙarin kai ta makabarta bayan an yi mata sallah, kada a jinkirta. Har hadisin ya ce in gawan nan ta zama ta ƙwarai ta, to alhairi ne kuka gabatar, in kun ba ta ƙwarai ba, to sharri ne kuke aje shi daga wuyayenku. To ala kulli halin, in mutum ya mutu abinda ake buƙata a gaugawa ga turbuɗe shi. Amma in akwai uzuri wanda ke sa a jinkirta, kamar misali kila yana da 'ya'ya wani wuri suna buƙatar su halarto, kuma gawa ba a tsammanin ta canza, ko kuma a'a kamar irin yanzu misali da yawa mutum kan mutu waje, asibiti a ce a ɗauko gawa tai zuwa ƙasarsu, wanda wani bi kamin a samu jirgi akan samu kwana 1 ko kwana 2 kamin a iya isowa da ita, da dai sauran ire-iren waɗannan. In akwai uzurra waɗanda ke sa, babu laihi don an jinkirta. Manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya mai cikawa ranar Attanin, amma ba a turbuɗe shi ba sai ranar Laraba, saboda sahabbai sun shagaltu da abin da ya shahi zaɓen wanda zai zama halifa a bayansa. Wannan kai da kawon da kuma irin abubuwan da sun ka gudana tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina shi ya kawo wannan jinkiri. Saboda haka ya kai Allah ya mai cika Attanin, kaga Talata sai Laraba sannan aka rufe shi. Saboda haka in akwai dalili wanda jama'a sun ka su masu harkar gawa suka ga ga abin da yasa za a jinkirta, shari'a ba ta hanawa.
Babu dalili kuma.
In babu dalili sai a turbuɗe shi.
Masu kallon mu, idan yanzu kuke zuwa akwatunan talabijin ɗinku, kada ku manta kuna tare da tashar Equity TV inda muke kawo muku shirin Fatawar Musulunci. Shirin da tashar Equity TV ta ɗauki nauyin kawo muku, inda shehin malamin mu Sheikh Isa Talata Mafara yake amsa tambayoyinku. Da ni Sadiq Bashar nake gabatarwa. Kada ku manta za ku iya turo mana saƙunan ku ta lambar waya kamar haka: 08082005448, ko kuma ku same mu a shafinmu na WhatsApp mai namba kamar haka: 08038782598. Haka zalika masu kallon mu, ƙofar mu a buɗe take ga masu sha'awar ɗaukar nauyin wannan shirin ko ba da gudunmawa. Tambayar mu ta gaba ta zo daga Ibrahim Kudu, inda yake cewa: Malam, ni mai arziki ne, amma gaskiya daga ni sai iyalaina ke cin dukiyata. Shin zan iya zama cikin marowata kan haka?
To, ai shi ya ce daga shi sai iyalansa su ne kawai ke cin arzikin. Kaga ya manta akwai 'yan uwan zumunta waɗanda shari'a ta ce a taimaka masu. Akwai maƙwabta waɗanda shari'a ta kwaɗaitar da a taimaka masu. Akwai miskinai, shari'a ta kwaɗaitar a taimaka masu. Akwai marayu, shari'a ta kwaɗaitar a taimaka masu. Akwai gwagware mata, shari'a ta kwaɗaitar a taimaka masu. To duk wanda ya zama abinda a haƙƙi na waɗansu waɗanda shari'a ta ce a taimaka, ya zama bai taimaka gare su, babu shakka marowaci na. Wanda haka ai ma ya ce ko yana cikin marowata, wato tsundum yake a cikin waɗanda a marowata, tunda ya zama bakhil, ya shi amana marowaci. To ga waɗanda Allah ya ce a taimaka masu kuma ga sunan ba iyaka, suna da yawa, ƙila a unguwarku, a gidanku, a ina a ina, babu shakka marowaci na.
To malam, wasu suna dibin, za ka ga wasu sun kaɗaice ƙila misali ayyukansu na alheri. Wani sai ka ga zai ce shi tunda yana sadaka ko yana zakka bai iya yin sadaka. Yana ganin kamar ƙila wannan zakkar da yake kawai, ko kuma ya gina masallaci yana ganin shi ɗaya ya ishe shi. To malam, ya za ka yi kira ga irin waɗanda ka irin wannan ɗabi'a?
To ai ita zakka farilla ta. Ba za a cewa in kana ba da zakka baka zama marowaci ba, wannan haƙƙi na na Allah wanda yake farilla. Amma bayan ka ba da zakka ya zama ga waɗansu waɗanda an mabuƙata tare da kai, kuma kana da abin taimaka masa, ya zama baka taimaka, babu shakka marowaci kake. Gina masallaci, ayyukan alhairi yawa gare su. Gina masallaci ka ce shi ɗaya na, ai gara ciyar da mutum ma wanda an mayunwaci da ka gina masallaci, tunda masallaci ga sunan ba iyaka. Wanga haƙƙi na in ya zama ko ya mutu da yunwa Allah zai tambaye ka. Saboda haka a ciyar da wanda an mayunwaci da tufayar da shi Da gwabro wanda bai da amre ko gwabruwa da ba ta da amre, ko kuma ɗalibi wanda bai da abin da zai taimaka mai ya ci ko kuma ya iya gudanar da rayuwa ta ya yi alheri bisa ga kila ka taho masallaci, kila ma ya zama inda ba a buƙata na ka taho ka gina shi. Babu shakka ya zo a cikin hadisi, wanda ya gina masallaci Allah zai gina mai gida a cikin aljanna. Amma ayyukan alhairi suna da yawa, kuma masallatai suna da yawa. Da yawa akwai masu gina masallatai inda ma ya zama ba a buƙatar su.
Sai tambayar mu ta gaba yake cewa, malam, su waye Allah ya yi wa alƙawarin shiga aljanna?
To, Allah madaukakin sarki ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Waɗannan duk da suka yi imani suka yi ayyukan ƙwarai, to babu shakka aljanna firdaus ita ce makomarsu. Saboda haka idan mutum ya yi taƙawa, ya ji tsoron Allah, na an ce abin da a taƙawa imtisalul awamir wa ijtinabun nawahi, inda duk ka bi dokokin Allah, ka nisanci abin da Allah ya haramta, ka aikata abubuwan da ya ce a yi gwargwadon ikonka, amma shi abin da an na saɓon Allah cewa an kai ka bari gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma nahaytukum anhu fashtanibuhu wa ma amartukum bi fa'atu minhu mastata'tum. Abinda na hana ku, ku bar shi gaba ɗaya, amma abin da na umarce ku, ku yi gwargwadon ikon ku. To duk wanda ya tsare waɗannan, Allah ya ce waɗannan da suka yi imani suka yi ayyukan ƙwarai, to makomarsu ita ce jannatul firdaus. Saboda haka abu ne mai sauƙi in ka yi taƙawa, ka ji tsoron Allah, ka nisanci abubuwan da Allah ya hana, ka aikata abubuwan da yake gwargwadon iko, bayan ka yi imani da shi, insha Allah makomarka aljanna.
To, malam, kamar da yadda ka ce ne, kaga wagga magana ta hito. To, ga zamanin manzon Allah akwai waɗanda Allah da kai ne ya musu alƙawari.
A to, waɗannan su ai kaga in ka koma waɗannan ai abin ai masu albishir da aljanna, saboda mi sun kai gaya. Yanzu kamar akwai mutane 10 da an kai ma albishir da aljanna, kaga sayyidina Abubakar yana ciki, Umar yana ciki, Usman yana ciki, Aliyu yana ciki, Talha yana ciki, Az-Zubairu suna ciki, wajen su 10 na irin su Hassan wa Hussein, manzon Allah ya ce su a shugabannin samarin aljanna. Ga sunan dai ire-iren su. Waɗannan ai su ke bantattu na su, ba wai alƙawari na an ma yi masu albishir da cewa su ‘yan aljanna na, saboda mi sun kai gaya ga ayyukan su ga bautar Allah da sun kai a wancan lokaci.
Malam, bancin su yanzu kana iya nunin wani haka ka ce kila kai ga naka ƙiyasi ka ga cewa ai irin tsantseni.
To ka san wanda zai mutu?
Eh, to shi na.
Duk wanda baka san yadda zai cika ba kana yi mai yanke da aljanna. Sai dai ka ce kana mai fata ko kana zaton, amma ka ce kaɗan ɗan aljanna na, to kai da abuwa ka san gaibi, ya mutu ka ga yadda ya mutu.
Fata. Sai tambayar mu ta gaba yake cewa, malam, menene hukuncin mijin da bai saki matarsa ba, amma ya bar ta gidansu tana duk abin da take so, kuma tana zuwa duk inda ta ga dama? Shin akwai auren su ko babu shi?
To amre duk mutum bai ce ya saki mace ba, ko da baki ko a rubuce, amre ne yana nan. Zaman tana kai da kawo tana yi waɗansu abubuwa, wannan nauyi na Allah zai tambaye shi in ta yi sabon Allah yana kai ne don shi dalili. Amma dai amre a ce amrinsa ya mutu, bai mutu ba, ko mi ta kai ko zina ta ta yi ba a cewa amre ya mutu a zahirin shari'a a abin ga. Wannan bai sa a ce amre ya mutu dan wance tana kaza miji bai ce ya saki ba.
Malam, yanzu misali tana gidansu na can gidan uwayenta, to sai ta yi kusan watanni haka, 5, 6, 7, 8 ma har ƙila shekara guda. Duk auren yana nan.
Ko shekara 100 ta yi.
In dai bai sake ta ba.
Bai sake ta ba, tana nan mata ta yi.
Sai tambayar mu ta gaba yake cewa, malam, shin yana da kyau malamai su riƙa shiga gwamnati duba ga ƙila sun yi karatun da ya ba su damar yin hakan?
To, ai ita gwamnati kashi-kashi take. Nan ƙasar ga farko dai mu ɗauka Annabi sallallahu alaihi wasallam a musulunci shi a shugaban gwamnati. Domin shi a hukuma wata ta farko ga al'umma wagga. Duk annabawa da Allah ya yi shugabannin gwamnatin su ne inda suke, amma mi suna zartar da umarnin Allah. Yanzu wannan tambaya an yi ta a dalilin Ba tsari na Allah aka gudanarwa ba. Wanda tsari ne wanda ake gudanarwa wanda ake kira secular, wanda an kakkaɓe Allah a ciki, tunda in ka diba tun ga tsarin mulkin mu an ce wannan tsarin mulki baya da alaƙa da addini kowane iri. To shi a asali kuma aka ce wannan dokar ta tsarin mulki tana gaba ga duk wata doka in ta taho da ta saba mata. Saboda haka da misali ayar Alƙur'ani ta ce kaza, tsarin mulki ya ce kaza, to tsarin mulki shi a sama. Ba shi kaga wanda abin ga na ƙwarai abu ne mai wuya a ce ya iya gudanar da tsari irin wannan. Wannan shi ya kawo aka yi wannan tambaya. To amma duk da haka ga yanayinmu na yanzu da ake gudanar da tsari wanda ba na Allah ba, kuma ga mu musulmi muke, in musulmi su ko suka ce ba su yi, kaga za a samu matsala. To amma an ambaci wannan saboda su malamai kaga ga inda an ka san su can da duk malamai an jaye su suna gidajensu da 'yan makarantarsu na allo da sauran ire-irensu, harkar duniya ma ba a sa su ciki ba. To kila shi yasa an kai wannan tambaya. To a yanayin yanzu in an samu malamai waɗanda za su iya shiga su ɗan yi wani abu a cikin gwamnati don su gyara abin da suka iya gyarawa, wannan shari'a ba ta hanawa, tare da la'akarin su san ba shine tsari wanda Allah ka so ba, cewa tsari na Allah shine Alƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma larura tana ba su damar su shiga cikin irin wannan don su ɗan gyara abin da suka iya gyarawa.
Masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin mu a yau. Shirin Fatawar Musulunci kenan, shirin da tashar Equity TV ta ɗauki nauyin kawo muku, da shehin malamin mu Sheikh Isa Talata Mafara ya amsa tambayoyin ku. Kada ku manta za ku iya turo mana saƙunan ku ta lambar waya kamar haka: 08082005448, ko kuma ku same mu a shafin mu na WhatsApp mai namba kamar haka: 08038782598. Haka zalika masu kallon mu, ƙofar mu a buɗe take ga masu sha'awar ɗaukar nauyin wannan shirin ko ba da gudunmawa. Malam, muna godiya.
Ni ma na gode.